If I'm not mistaken. To kaga pressure za ta ƙara ƙaruwa. Sannan ba ana nufin shi kuma wannan idan an yi bayani cewar a yi ƙididdiga ta tsarin haihuwa ba ne. Kamar yadda muka sani a tarbiyyance, a addinance, addini ya yi bayani akan haihuwa da sauransu, hatta tazara ɗin ma akwai yadda addini ya yi bayani yadda za ta zama ba tare da an shiga wato tsari na wanda ake ganin cewar an zo da san rai ba ko abin da ya kama da. To da irin waɗannan bayanai, idan malam ya ɗan fito da wasu abubuwa a ciki, ina ganin mu kanmu al'umma za mu amfana, mahukunta kuma in suna jin mu kenan kuma suna sa hula irin ta masu tunani, ganin cewar a wato shin wane tanadi za mu yi wa ƙasar mu a gaba. Dan masana a cikin tsarin mu'amala ta duniya suna magana duk shugaban da ba shi da hangen nesa, to kar ku ba shi shugabanci. Da irin wa'innan bayanai idan suna sauraro suna taimakawa su mahukunta ɗin. Wasu za su yi tunanin ai sai mai mukami ne kaɗai idan ya yi magana ko ya ba da shawara za a karɓa. A'a, wato shugaba nagari, shugaba adali da yake sauraron al'umma, ko baya sauraron shiri irin wannan, yana sa a mishi recording ko a dinga rubuta mashi. Allah ya ji kan Malam Umar Sani Fagge, ba dan ya mutu ba. Ya taɓa faɗa yake cewa duk lokacin da ake hira da wani masani, littafi yake ɗaukowa ya ajiye. Ka duba dai ka ga tunjin ma tunjin ne ai. Tunjin ma tunjin ne ko malam ya sani. Haka ta wani mawaki da yake cewa marigayi Malam Nasiru Kabara katafaren malami na Kabara ya san Allah tun baya duniya. To haka suke ire-iren su yan baiwa kamar yadda malam ya faɗa. To irin su sun ce idan ana hira da masani akan wani abun da su ba layin su ba ne, littafi suke ɗaukowa su rubuta. To muna da kyakkyawan zaton shugabanninmu da wanda suke da hurumi da irin wannan bayanai da malam yake yi za su nazarci abin domin tunkarar ƙalubalen da zai zo a gaba. Baka hana ƙalubale, kaddara ce ai daga Allah. Wanda kai baka isa ka tare ta ba, ni ban isa in tare ta ba, mai sauraro, mai kallo da sauraro bai isa ya tare ta ba. Amma idan Allah da ya kaddaro abin ya tare abin shi, shikenan. To amma ana son kuma kai tanadin tunkarar abin in ya zo ma, ba sai ya zo ba. Ta yan magana da suke ce ba a fabe gora ran tafiya. Wataƙila malam zai ƙara haske akan yan bayanan.
To akramakallah, in baka manta ba, mun sha yin bayani da kai har kake cewa gwamnati fa na ƙasar nan ya kamata fa su tashi tsaye, domin in ba haka ba abin zai zo ne bakatata. Ina jin in baka manta ba a sauran shirye-shiryen mu. To gashi yanzu abokin aikin mu SMB ya ƙara emphasizing akan abin da me zaka ce?
To, ai abubuwan da ya faɗa abubuwa ne wanda suke faruwa kuma ana gani, abu ne wanda yake physically, ba abu ne wanda yake a kulle a ɗaki ko cikin duhu. Sai dai kaman abu ne wanda yake tare da ilimi, dole sai an wayar da kan mutane. Waɗansu suna ganin shi a dunkule, ba su san ma'anan yadda abubuwan suke ba. Matsalan da ake samu shine a ƙona daji da ake yi da kuma ainihin wato sinadari na carbon na masana'antu da ake sarrafa abubuwa. Ba za a hana ƙere-ƙere ba, amma kuma dole a ɗauki matakin, wato yawa matakin kariya a kai. Akwai wani sinadari na ferrium wanda shine idan aka sa ƙarfe a cikin ya ja a masana'anta, to tururin sakamakon shine yake tashi, yake yana watsuwa. To mafi yawanci yana tafiya South Pole, kudancin duniya, wato yana ɓata ozone layer din.
Kuma an ce ya ci ai.
Ya ci ozone, ya riga ya ci ai tun 2001, abin nan, 1971 zuwa 2001.
Yadda gara yake cinye katako, Shi ma haka yanzu.
Haka yake. Ƙwarai.
Ozone layer din ya riga ya ci.
To ya ci, ya zama weak. Tun wancan lokaci an ce ya ci kamar faɗin girman ƙasar America. Kuma has continue ci, yana ci gaba ne. Ko da yake hukumar NASA ta ce 2005 and 6 and 7 ta ce an samu sauƙi, amma ba su cika fitowa su faɗi hakikanin gaskiyan al'amari ba a kan abin da ya shafi, because duk duniya ba wanda ya kai America fitar da carbon.
Wani zuma ya rage mana
So ba za su faɗi hakikanin gaskiya ba, saboda in an ce za a koma digital gaba ɗaya, kuɗin da za su yi asara su kashe ba ƙananan kuɗi ba ne. Don haka tuntunin da aka yi ta taron dumaman yanayi na duniya, har aka yi a French, wanda aka yi aka ce a sanu America suka zo suka ce Obama ya ce ya yadda, amma da Trump ya zo ya ce ya janye daga ma gaba ɗaya ma maganan ɗin. So da sauran ƙasashe da aka yi, har nan Kenya an zo an yi Afirka, ya janye. So Dama China ta ce za ta rage carbon kashi 30, da su da Turai za su ɗan rage wani abu, amma America ta ƙi up to now ta sa hannu a kai. Amma abin da ake gudu shine saboda zaizayen ƙasa, da duk shekara ana samun zaizayen ƙasa na 1 kilomita, amma yanzu a binciken da aka ya kusan 5 kilometers.
Kaga ya karu kenan.
Ya ƙaru. So wannan zaizayen ƙasan ba ƙaramin aibi ba ne, ba ƙaramin sharri ba ne. Saboda me? Saboda har zai zama na cewar ma wajen amfanin gona za a samu matsalar noma da sauransu. To wannan matsalolin da ake gudu kenan, dole hukuma ita ta tashi tsaye. Ko da yake hukuma ne, abin da na fahimta, harkan siyasan da mulki shi fi damun su, shine matsalan.
Ba su damu da rayuwar al'umma ba.
Yawwa, to wannan shi fi damun su.
Amma kar makalla aka waye gari al'umman ba su, to wa za ku mulka?
Eh, to.
Kamar yadda ake ta COVID-19 ɗin nan, kaga ba mu mulki, komai ya tsaya cak.
To, ai haka
Ko ba ganewa?
Gaskiya ne.
Tun daga
Misali yanzu an gani.
To abin da ake gudu kenan. To saboda haka, amma yanzu an yi ƙoƙari, su Turai suna ta fitar da hanyoyin ƙera motoci masu aiki da lantarki da waɗanda suke da hydrogen da sauransu. So ana ganin zuwa 2000 shekara 2030 ana ganin za su replacing mafi yawancin abubuwa, because wannan fetur ma gaba ɗaya zai zo ya ƙare a duniya. Don haka dole ne, kamar da shugaban ƙasa Buhari yake cewa a tashi harkar noman nan, dole ne a nemi mafita na musamman, duniya ta nema ma kanta mafita, musamman sashen limu Najeriya. Wannan noman da aka guje shi, dole sai an koma shi da kiwo da kuma magana harkar ma'adanai. Amma fetur, yadda ka san fit za a waye gari kaga ya ƙare a duniya.